Kuma ka yi rayuwa akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ka tsaya akan wannan tafarkin, man sagir, duk yadda rayuwa ta zo, wallahi ka ci riba. Wallahi duk yadda rayuwa ta zo, ka ci riba. Idan mace ce, ka kalle ta yanzu, ya kamata wannan akan wuta, akan ta ka shiga wuta? Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin Bukhari. Mala'ika Jibril ya zo ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallama irin nau'ukan azaban da ake ma waɗansu daga cikin al'ummansa a kabari. Annabi ya ce muna tafiya muka je muka samu wata tanda ƙatuwa, an haɗa mata wuta. Ya ce muna jin kururuwa da ihu. Ya ce na tambayi mala'ika Jibril, ya ce mun mazinata ne ake gasa su, ake soya su. Wannan kafin a yi tashin alkiyama, dukansu tsirara, an zuba su a cikin tandar. Hadisin Bukhari. Haka azabar da za a yi ta musu kenan kafin tashin alkiyama. To da gaske ne ko kuma da wasa ne? Da gaske ne. Kuma ka san yaushe za ka mutu? Ka san yaushe za ka mutu? Mutane nawa suka mutu a hotel da mata? Mutane nawa suka yi accident a mota suka mutu da karuwansu a mota? Kaga tarihi bai kyau ba. Haka ne, mutane nawa suka saci dukiyar al'umma, tana nan sun taskance ta a asusunsu, suka mutu suka barta. To abin ka dinga neman taimakon Allah, kuma ka tashi tsayuwan daka, ka yi riko da sabubba na shari'a. Yana daga cikin sabubba na neman shari'a a gun Allah, duk yadda kake kar ka dinga rabuwa da inda ake wa'azi. Eh, kar ka dinga rabuwa da inda ake wa'azi. Eh, wannan ayan ta taro ka, wannan hadisin ya taro ka, amma haka ne, haka ne, haka ne. Karka dinga rabuwa da wajen da ake wa'azi. Wannan ka ɗora ma kanka, duk inda za a karanta littafi aka sa wa'azi da a yi, kar ka dinga rabuwa da wa'azi. Karka dinga rabuwa da wa'azi. Kawar da kai ga barin sauraron ayoyin Allah, karantaswan musulunci na daga cikin abin da ke sa mutum ya yi nisan kiwo. Eh, kuma a ci gaba da roƙon Allah shiriya da dace. Idan mutum ya yi ƙarshe mai kyau, to shi kenan rayuwa ta zo da sauƙi, kuma an ci riba, an ci riba. To amma dai wannan rayuwa, ko hakki haka kawai, hakki haka kawai na bayin Allah, tafiya da shi gaba ga Allah ai nauyi ke da shi, balle a ce kuma mutum ya je da kafirci. Allah ya tsare mu.